Aminci tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hutubar mu ta yau tana ƙara tsokaci ne akan halin da al'umma suke ciki, musamman al'umman wannan gari, kuma musamman al'umman wannan anguwa wadda wannan masallaci mai albarka yake ciki, na tashin hankali da rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali da fitintinu wadda yake barkowa ta ko'ina. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ku sani cewa a tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma rayuwa, ya tsara ta ta kasance gida ne na jarabawa, gida ne na binciken halin da za ka kasance a cikinsa. Ko mene Allah Maɗaukakin sarki ya baka, to ya baka ne domin ya jarabta ka. Allah Maɗaukakin sarki yana saukar da jarabawa a kanka kamar yadda yake saukarwa a cikin dukiyanka, yana saukarwa a cikin abin da kake ƙauna, shin gida ne ko anguwa ne da kake zaune a ciki, ko motan hawanka, ko kuma al'umman da kake mu'amala da su. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da waɗannan mutane da kake ƙauna. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya tsara mana waɗannan nau'uka na jarabawa wadda za mu rinka fuskanta lokaci bayan lokaci. Don haka wajibi ne musulmi, idan jarabawa ya taso masa, ya yi ma wannan jarabawan kallo a bisa mahanga na shari'a da kuma mahanga wadda addini ya ɗora shi a kansa, mahangar da ayoyin Alkur'ani suka yi nuni a kansa, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka ɗora shi a bisa kai. Don haka ku sani cewa duk irin matakin da muka samu kanmu a rayuwa, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya aje mu a wannan mataki ne domin ya jarabta mu. Kai mai dukiya, Allah yana jarabta ka da dukiyar da ke hannunka. Kai ma talaka, Allah yana jarabta ka da wannan rashi da yake tare da kai. Mai mulki, Allah yana jarabta ka da mulkin da Allah ya baka. Kai ma wadda ake mulka, Allah yana jarabta ka da mulkin da wancan yake yi maka. Sannan kuma malami, Allah yana jarabta shi da ilimin da ya bashi, kamar yadda su kuma ɗalibai, Allah yana jarabta su su kuma da irin malaman da suke tare da su. Hakanan mata da 'ya'ya, dukkaninsu jarabawa ne ga kowane ɗaya daga cikinmu. Wannan haka jarabawa take baibaye da mu har ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauki rayukanmu. Allah yana cewa kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, sannan muna jarabtan ku da abin da yake na alkhairi da na sharri don mu gani ya za ku aikata. In alkhairi ya zo, me za ku yi? Idan kuma akasin alkhairi ya zo, yaya za ku gudanar da al'amuran? Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Suratul Ankabut cewa mutane suna tsammani idan sun ce sun yi imani, za a ƙyale su ne ba tare da an jarabta su ba. Wannan ba sunnan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Dukkan al'ummomin da suka gabata suka kasance a kan tsari na imani da kuma biyayya ga annabawa wadda Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu, sai da suka fuskanci jarabawa daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka in mun fuskanci jarabawa a irin wannan lokacin, ashe ba Allah baya son mu ba ne, ba Allah baya ƙaunar mu ba ne, ba Allah ya yi fushi da yankin mu ba ne. A'a, ita jarabawa tana sauka akan kowa. Wannan tsari ne da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara ya kuma tabbatar da duniya za ta gudana a kai. Kullum ba ka gane ni'iman da Allah Maɗaukakin sarki ya maka sai ran da ya zare ni'iman, a lokacin kake gane. A yanzu ne za ka fahimci ashe shekaru da dama da suka gabata muna zaune lafiya. Wasu mu ma sukan bar gidajensu babu ƙofa, wasu mu ma shedari suke sawa a jikin ƙofan gidansu, su jawo su tura ko su kwanta abinsu, kuma babu abin da zai ɓace a wannan cikin gida har zuwa wayewan gari. Haka wannan gidan zai shekara da shekaru. Wannan ashe ni'ima ce babba cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma al'umma a wancan lokacin. Shin sun gode ma Allah wurin yi masa biyayya?
Kuwa a yau mun wayi gari mun samo ƙofofi iri daban-daban da makullai iri daban-daban, amma dukkaninsu ba sa aikin da wancan shedarin yake yi a wancan shekara. Duk irin ƙofan da ka sa, in an tashi buɗe shi, za a buɗe shi cikin sauƙi fiye ma da a ce da ka ba da makullinsa. Ashe sai ka gane dama ba wai ƙofan ne ke tsarewa ba, kamar yadda a shekarun baya ba wannan asabari da aka saki da shedari da aka sa shine ya tsara wannan gidan ba. Wane ne mai tsarewa? Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka in kana neman tsari a duk inda ka samu kanka, a cikin unguwanku, a kan hanyanka na tafiya, a ofis ɗinka, a kasuwanka, a duk inda ka samu kanka, in kana neman tsari to ka nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ya kamata ka fahimta cikin jaraba wannan da muka samu kanmu a ciki. In kuma ban fahimci wannan ba, to jaraba wanda zai biyo baya sai ya fi wannan muni. Duk lokacin da muke tunanin ga wasu dubarbaru da wayo da za mu yi, ba wai komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, to abin da zai biyo bayan wannan kuma sai ya fi haka muni. Allah Maɗaukakin sarki ka kawo mana sauƙi. Don haka Allah ya ba mu ikon komawa zuwa gare shi. Da haka ya jama'a, wannan shine abin da wannan yake mana ishara a kai. Mu sani cewa lallai jarabawa tana zuwa kuma tana samun kowane nau'in mutane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya fitar yake cewa waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi tsananta ma jarabawa su ne annabawa. Daga nan sai wanda suka bi su riko da sai wanda suka biyo bayan su wurin riko da addini. Daga nan za a ci gaba da jarabtar mutum a cikin addininsa da rayuwansa da kasuwansa da aikinsa da duk al'amuransa na yau da kullum. Zai ci gaba da fuskantar jarabawa iri daban-daban har sai ya gane cewa ba shi da wani tsimi, ba shi da dubara, ba shi da mafita in ba komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon komawa zuwa gare shi. Shi yasa babban malami Al-Fudail bin Iyad, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa a lokacin da al'umma suke zaune lafiya, babu jarabawa a tare da su, ya ce a lokacin duk ɗaya suke, ba su da wani bambanci. Duka za a rinka ganin kamar imaninsu matakinsa ɗaya ne, biyayyansu ga Allah matakinsa ɗaya ne, kusancinsu da Allah ana ganin kamar duk ɗaya ne. Ya ce amma yayin da jarabawa ta sauka, to a wannan lokaci ne ake tantance matsayin kowa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A nan ne kowa kusancin shi da Allah ko nisan shi da Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana. Shi yasa idan jarabawa ya zo, sai ya ce sai ka ga mumini ya koma zuwa ga aiki na imani, sai ga ya koma yana yin abubuwa wanda zai ƙara kusanta shi da Allah subhanahu wa ta'ala bayan kusancin da ya samu a baya. Ya ce munafiki kuma sai ka ga ya koma zuwa ga aiki na munafunci, ya koma zuwa ga aiki wanda yake na cutarwa ga musulmi da sauran al'umma. Shi yasa kake gani, kada ka ji mamaki wai a ce a cikin al'umma wanda suke zaune a wannan unguwa su ne suke ba da rahoto ga 'yan ta'adda da yadda za a shigo wannan unguwar da kuma waɗanda za a kama. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa Al-Fudail ya faɗa, lokacin da jarabawa ta zo to kowa sai ya bayyana. A nan ne zaka ga kowa mai imani sai imanin shi ta tsaya, munafiki kuma sai munafuncin shi ta bayyana. Shi yasa ka bincika ka gani, duk inda ake kama masu zuwa suna tada hankalin al'umma suna cutar da su, ƙarshe in an zurfafa bincike sai an samu hannun wanda suke a kusa da wannan wurin, ko kuma wanda suke mu'amala da wannan wurin, ko kuma wanda suka san wannan wurin. Kun ga kenan ya nuna matsala daga cikin inda take da illa, wasu daga cikinsu suna tare da mu, suna sallah a masallatan da muke sallah, suna kwana a gidajen da muke kwana, amma kuma 'yan ta'adda ne. Inda ma za a ce nuna mutumin kirki, kai kana iya nuna shi a mutum na farko ko na biyu ko na uku, amma ya fi kowa muni. To lokacin da jarabawa ta zo sai a tantance kowanne daga ciki, sai ka ga muminai sun tsaya wurin aikin imani, sun tsaya wurin aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da su su aikata a lokacin da irin wannan halin ya samu. Su kuma munafukai sai su yi aiki na munafunci, sannan kuma su dinga ba da rahoton yadda za a cutar da musulunci da kuma al'umma musulmi. A daidai lokacin da su ma 'yan bid'a sai su bazama wurin kirkiro bid'o'i mabambanta.
Shi yasa yau sai ka ji an ce za a yi ibada nau'i iri kaza. Wannan ibadan baka taba jinta a cikin littafi, cikin littafin addinin Musulunci. Da aiko da goron gayya da kati zuwa ga al'umma cewa ana gayyatan ku zo, za a yi sallah iri kaza. Wannan sallan ba za ka ga sunanta a cikin dukkanin wani littafi wanda ka yadda da shi littafin addini ne. Jama'a, wallahi ba a samun kusanci wurin Allah Subhanahu wa ta'ala da kirkiran bid'a. Kullum yayin da kake kirkiran bid'a, to kana ƙara nisa da Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya jama'a, wannan kuskure ne babba a yau a ce an kirkiro wani abu wai shi salatul qunut, sallah na qunut. Abinda muka sani a kunuti shine ana yin shi ne a cikin sallolin da aka shar'anta mana. Jama'a, mun fahimci wannan? A cikin sallolin da muke yi, to a nan ne ake karanta kunuti. A nan ne liman yana addu'a, mamu kuma suna cewa me? Amin. Suna amsawa, suna roƙon Allah ya kawo mafita a cikin halin da ake ciki. Amma a tattara jiki a je a samu wani lokaci daban a gabatar da sallah domin wai ita salatul qunut an yi ta ne dan kaza da kaza da kaza, wannan ba shi a cikin shari'a. Kuskure ne muka fada ciki. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyara. Saboda haka kada mu fada cikin wannan. Abinda shari'a ya dora mu akai shine kunutin nawazil. Idan irin wannan fitina ya faru, shine dukkanin masallatanmu a dinga gabatar da addu'a a koda yaushe. Kuma wannan shine abinda shugabanni suka yi umarni da shi kuma suka ba da sanarwa a kansa. In an sallaci sallar asuba, liman ya addu'a a bayyane, mamu suna cewa amin. In an sallaci azahar, liman ya addu'a a bayyane, mamu suna cewa amin. In an yi la'asar haka, in an yi magriba haka, in an yi isha haka, har Allah madaukakin sarki ya kawo mana saukin halin da muka samu kanmu. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi. Ya jama'a, mu sani duk abin da Allah madaukakin sarki yake tsarawa akwai hikima a cikinsa, kuma waɗannan hikinkimu suna bayyana ta yadda Allah madaukakin sarki yakan mana ishara da su a cikin littafinsa ko kuma a cikin bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lallai idan irin wannan jarabawa ya zo, yana da hikiman saukar da irin wannan jarabawa. Daga cikinsa akwai tantancewa tsakanin masu imanin gaskiya da kuma waɗanda suke ba masu imanin gaskiya ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ba zai bar ku akan yadda kuke, kowa ya ce ya yi imani, kowa ya ce yana kan daidai, kowa ya ce shi ma musulmin ƙwarai ne, har sai Allah madaukakin sarki ya turo jarabawa da zai tantance wane ne mai imanin gaskiya kuma wane ne mai imanin da yake ba na gaskiya ba. Saboda haka wajibi ne mu san wannan kuma mu kiyaye da wannan. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. Shi yasa duk yanda tsanani ya kai, duk yanda tashin hankali ya kai, kar ka yadda ka rabu da ayyuka na imani, kar ka yadda ka rabu da ayyuka wadda sunna ya karantar da kai. Wallahi in ka rabu da ayyuka na imani, ka rabu da ayyuka wanda manzon Allah ya dora ka akai na sunna, wannan baka nemo mafita a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, ka nemo abin da zai ƙara dagula al'amuran ne kuma ya ƙara ainihin haɓaka shi. Allah maɗaukakin sarki ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Ya jama'a, daga cikin hanya da kuma hikimomin da ke cikin saukowar irin waɗannan fitintunu da jarabawa daga wurin Allah maɗaukakin sarki shine Allah mai girma da buwaya yana sanya ainihin tantance masu imani daga waɗanda suke munafukai. Sannan kuma Allah mai girma da buwaya yana sanya kankare zunuban waɗanda suke masu imani a cikin. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa Allah madaukakin sarki idan ya nufi wasu al'umma da alkhairi, sai ya jarabce su da wata jarabawa. Suna nan a cikin wannan hali, ana jarabta su da jarabawa mabambanta. Kuna da cikin jarabawa na shugabanni azzalimai, marasa imani, marasa tausayi, marasa waiwaye da hangen nesa, suna cutar da ku, sai kuma wannan fitina ita ma ta bullo. In an gama wancan ta bullo. Manzo Allah ya ce haka al'umma za su kasance cikin jarabawa iri daban-daban, suna jurewa, suna daurewa, suna tsayuwa akan hanya madaidaiciya, suna kuma tabbata akan ayyuka na imani, har Allah maɗaukakin sarki ya kankare musu dukkan zunubansu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka Sakamakon wannan jarabawa da kai mana a waɗannan kwanuka, ka yaye mana dukkan zunuban, ka kankare mana dukkan laifukan. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka yafe mana, ka kuma ainihin kankare mana abinda muka aikata wanda yake ba daidai ba. Sannan daga cikin hikima na saukan musiba a cikin al'umma shine Allah Maɗaukakin Sarki yana yin kisasi. Al'umma sun yi wani laifi, maimakon ya jira sai sun zo ranar tashin alkiyama ya kama su da wannan laifi, sai Allah ya sauko da musiba, sai ya ainihin kama su da wannan laifi, ta yadda ranar tashin alkiyama sai zanto cewa ba za a tuhume su da wannan laifin ba, domin an riga an musu hukuncinsa tun a rayuwar duniya, tun kafin su koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jama'a, mu sani manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya tabbatar mana da cewa musulmi baya taba shiga hali na kunci da damuwa da rashin kwanciyar hankali da fitintunu, ko da ko ƙaya ce da za ta soke shi a kafansa ko a hannunsa ko a wani ɓangare na jikinsa, ya yi haƙuri, ya jure, ya nema ladansa wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, face Allah mai girma da buwaya ya kankare masa dukkan laifukansa kuma ya yafe masa dukkan abin da ya gabatar na zunubansa. Allah Maɗaukakin Sarki, ka yafe mana duk abin da muka gabatar na zunubai. Jama'a, mu sani cewa lallai ita jarabawa tana zuwa ga mammiyan sako ne daga wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, ba ta tantance wasu ta ƙyale wasu. Shi yasa manzo Allah ya nuna mana hatta annabawa Allah Maɗaukakin Sarki yana jarabtar su. Gashi na ayoyin Alƙur'ani mai girma mun karanta irin jarabawoyi da dama wanda annabawa suka fuskanta. Annabi Ibrahim an ɗauke shi an jefa shi a cikin wuta. Dan Allah baya san shi ne? Yana san shi, amma mai jarabta shi Allah Maɗaukakin Sarki yayi. Yasa Allah ya ce wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimati fa atammahun. Duk abin da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim alaihi salam da shi, sai da ya zo da shi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya nema ya kuma buƙata yayi. Shi yasa sai Allah ya bashi irin matsayin da ya bashi. Mu ma a yau in za mu koyi da irin Annabi Ibrahim alaihi salam, dukkanin irin halin da muka samu kanmu, kada mu yadda mu zame daga karantarwar addini, kar mu yadda mu zame daga karantarwa ta sunna. To in Allah ya so ya yadda, wallahi waɗannan jarabawa za su biyo baya da alkhairi mai yawan gaske. Domin ka'ida na Allah Maɗaukakin Sarki, in ya jarabci al'umma suka jure, suka yi haƙuri, suka tsaya akan daidaito, abinda zai biyo baya zai zama musu alkhairi. Ya Allah, ka ba mu ikon jurewa. Allah, ka ba mu haƙuri. Allah kuma ka ba mu mafita a cikin wannan al'amari, ka sa bayan sai zama mana alkhairi baki ɗaya. Ya jama'a, mu sani cewa lallai irin waɗannan jarabawoyi darussa ne daban-daban wadda ainihin suke karantar da mu. Daga ciki shi jarabawa idan yana sauka a cikin al'umma, yana karantar da su kaɗai ta Allah Subhanahu wa ta'ala, imani da Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, sannan kuma da tawakkali a gare shi. Wannan shine abin da yake karantar da mu. Don haka ka sani cewa wallahi baka da mafita, baka da wani hanya da zaka bi ka fita daga halin da muka samu kanmu a ciki, ya jama'a, wallahi sai komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na farko, mu fara karkaɗe tauhidin. Duk wani abin da muka sani muna yi na gwama wani da Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin nau'uka, cikin nau'o'in bauta da muke yi, wallahi mu bari. Domin wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo musiba a cikin al'umma. Mu kaɗaita Allah Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, sannan kuma mu gyara imanin, mu gyara alaƙarmu da Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan mu dogara gare shi shi kaɗai. Duk wani wanda zai zo ya kawo mana agaji, jama'a, yau idan za a zo a ajiye bataliya guda na sojoji a unguwan nan, wallahi sun zo taimako ne kawai. Amma wanda zai iya kawo kwanciyar hankali da natsuwa shine wa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma kuna da sanin cewa su kansu akan bi su a cikin barikinsu, ko ba haka ba ne? A kai musu muggan har-hare, a ji wasu daga cikinsu, a kashe wasu daga cikinsu. Inda za su iya kare kansu, da sun kare, amma ba su kare, saboda mai? Allah ya jarabce su. Saboda haka wannan jarabawa ne. Don haka mu sani cewa abin da ya kamata mu dogara gare shi shine Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahi na ji mamaki da na ji wani zance yana fita a bakunan al'umma, mutane suna sharing nashi a Facebook, suna cewa ai tun da kidnapping ya zo Zariya ya zo ƙarshe. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ku yi ma Allah alfahari ne? Za ku yi ma Allah gadara ne? Za ku yi ma Allah isa ne?
Kun fi wane? Kun fi annabawa ne da Allah ya jarabce su? Haba ku ba. Da haka wannan kalman kuskure, duk wanda ya sharing ya maza ya goge daga page ɗin shi, wallahi kuskure ne. Ba yadda za ka yi kai ma Allah irin wannan gada, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙyale ka. Zariya ba a sabon Allah ne? Ba a keta dokokin Allah ne? Don haka Allah ba zai jarabta mu ba? Sai a ce kidnapping ya zo Zariya ya zo ƙarshe. Wannan magana kuskure ne ya jama'a musulmi. Kenan ba dogaran mu ga wani ne ba, ga Allah ba ne. Muna dogaro da inda muke ne, muna dogaro ga abin da ake a wannan garin ne. Shi yasa muke tunanin ai tun da ya zo nan ya zo ƙarshe. Wannan magana kuskure ne babba, kuma dama a wurin wancan bid'a nake kyautata zamanin aka faɗi ta. Kun gani ko? Dama duk inda bid'a ta zo to sai ta haifar da wata illa. Kun ga gashi ana neman a cire wa mutane tauhidi, ana neman a cire musu tawakkali da Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, wallahi ba mafita a wannan al'amari, ba kuma da inda za mu je mu samu mafita sai wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya shiryatar da darasi na biyu, lallai shi bala'i idan yana sauka da musibu a cikin al'umma yana nuna mana cewa wannan duniyar ƙararriya ce, ba wata aba ce a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah madaukakin sarki na cewa wa inna daral akhirata lahiya hayawan law kanu ya'lamun. Lallai gidan lahira shine ya kamata ku karkata zuwa gare shi inda kun kasance masu sani da kuma hankalta. Ya jama'a, daga cikin darussa da wannan ainihin hali yake karantar da mu, lallai irin waɗannan musiba idan suka sauka yana tuna mana falalan Allah maɗaukakin sarki da kuma ni'imomin da ya mana a baya. Mun kasance mukan kwanta mu share awoyi muna bacci ba tare da mun damu. A yau sai gashi ko irin wannan baccin yana gagara. Ya zama wajibi gare mu fito mu yi ribati. Dama wannan ribatin akwai shi a addinin musulunci, addini ya karantar da mu shi. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Allah ya ce ku tanaji abin da za ku iya na ƙarfi. Jama'a, ku kalli ayan da kyau, cewa yayi abin da za ku iya. Wani sai ya ce ai ni ba zan fita ba saboda bindigan da suke da shi ya fi namu. Dama ka dogara da bindigan ka ne? Ai Allah ya ce ka tanaji abin da za ka iya. In ka tanaji abin da za ka iya, sai Allah ya cika maka sauran. Lokacin da aka haɗu a filin Badar, sun fito, manzo Allah da sahabbai babu makamai a tare da su, da ya zama ba abin da suke da shi sai kasa. Haka manzo Allah ya ɗiba ƙasan nan, ya yi addu'a ya watsa wannan ƙasan, ba wani kafiri cikin kafiran nan mutum 1000 wanda suka taru a filin Badar za su yaƙi musulmi face ya shiga idansa. Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah. A lokacin da ka ɗibi ƙasa tafin hannu ɗaya ka watsa, ai ba kai ne kai ba, mu ne muka yi. Da haka lokacin da ka fito da abin da kake da shi na ƙarfinka, ka zo domin kare al'ummanka, kare addininka, kare iyalanka, kare mutuncinka, to ka sani a wannan lokacin ka yi iyakan abin da za ka yi. Ba zai cika sa saura? Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka taimaki bayin Allah da suke fitowa. Ya Allah, ka ba su agaji. Ya Allah, ka ba su ƙarfi. Abinda ba za su iya ba, Allah ka iya musu. Abinda ba su da shi, Allah ka ba su. Masu yi musu zagon ƙasa, Allah ka karya su, Allah ka daidaita su. Saboda haka wannan yana cikin abin da ya kamata mu dai, kuma kowa ya shiga cikin wannan al'amari, kowa ya zama kaje ka haɗu da al'umman da suke wannan aikin, an rinka yin wannan aikin da ke shine abin da za mu zo mu yi salloli biyar, mu yi kunuti, mu fita da daddare mu yi ribati, kuma kowa ya sa ido. Duk inda ka ga bakon idon da baka amince da shi baka, sanar da jami'an tsaro a zo a bincike shi. Wannan shine abin da ya kamata mu. Jama'a, mun fahimta? Allah madaukakin sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Saboda haka wannan yana cikin abin da ya kamata mu riƙe kuma mu kula da shi, mu kuma sanya shi a cikin ainihin tunaninmu. Sannan daga cikin ainihin ni'ima, daga cikin darussa na wannan fitintunu da ke damun al'umma shine yana nuna mana cewa kada mu rinka alfahari. Shi yasa babu al'umman da musiba ya sauka musu suka yi alfahari face Allah madaukakin sarki ya karya su. Wannan wajibi ne mu riƙe. Shi yasa ne mana ishara da wancan zancen a ɗazu Wanda yake ɗauke da nau'i na alfahari da nuna isa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kai waye a gaban Allah maɗaukakin sarki, kai ba komai ba ne. Saboda haka babu alfahari a cikin al'amarin, ya jama'a musulmi. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa wa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Allah ya ce likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Dan haka banda alfahar, kada ku yi tunanin kun fito da yawa, kada ku yi tunanin ai kun mallaki bindiga mai nau'i iri kaza, kada ku yi tunanin kun mallaki kaza da kaza da kaza. Yasa Allah ya ce wala takunu kalladina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillah. Da kun yi wannan, Allah madaukakin sarki sai ya karya. Allah ya ce wala laqad nasarakum Allah fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Saboda haka wannan duka darussa ne da ke nuna mana kada mu fara mu alfahari. Kowa ya tanaji abin da zai iya, kamar yadda Alƙur'ani ya ce abin da za ka iya. In ka tanaji abin da za ka iya, ka fita ka yi abin da za ka iya yi na taimako da agaji wurin ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Wannan shine abin da zai fishe mu kuma ya ainihin kawo mana mafita. Ya Allah, ka kawo mana mafita. Sannan daga cikin abin da wannan yake nuna mana shine aibobin kawunan, domin irin waɗannan musibu suna saukowa ne sakamakon abin da muka aikata. Babu wani musiba da zai sauka ko kuma wani mummunan abu face kawunan ku shi ya jawo. Saboda haka mu yi taka tsantsan, mu je mu gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma lallai shi irin waɗannan jarabawoyi suna karantar da mu haƙuri ne da juriya, da nuna mana yadda sahabbai suka yi iyakan ƙoƙarinsu wurin yada addinin Allah da kuma bunƙasa shi. Ku kalli irin haɗarurruka da suka fuskanta, amma suka jure, suka daure, suka yi haƙuri, suka fuskanci irin halin da suka samu kansu a ciki. Don haka mu ma a yau babu abin da zai fishe mu kuma babu abin da zai tseratar da mu sai mu yi abin da magabata suka yi. Matukan zami wani abu saɓanin abin da magabata suka yi, wannan ba zai fishe mu ba kuma ba zai fitar da mu daga halin da muka samu kanmu a ciki ba. Muna addu'a, muna kuma tawassuli da wannan zama da muka yi, da wannan kutuba, da wannan taruwa da al'umma suka yi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka yaye mana dukkan musiba. Ya Allah, ka yaye mana dukkan fitina. Ya Allah, ka yaye mana dukkan bala'i. Ya Allah, dukkanin masu tada wannan fitina, idan shiryayyu ne, ya Ubangiji, ka shiryatar da su. Allah, ka sa su gane su bari. Idan ba shiryayyu ba ne, ya Ubangiji, ka kawo mana ƙarshen su. Ya Ubangiji, ka ɗaiɗaita su. Ya Ubangiji, ka wulaƙanta su. Ya Ubangiji, ka karya su. Ya Ubangiji, ka tozarta su. Ya Ubangiji, duk abin da suke da shi, suke takama da shi, falalanka ne, ganin damanka ne ka ba su. Ya Ubangiji, ka ƙwace. Ya Ubangiji, ka salwantar da shi. Ya Allah, masu taimakonsa a cikinmu, ya Allah, su ma ka shiryatar da su in shiryayyu. Idan ba shiryayyu ba ne, ya Ubangiji, ka wulaƙanta su. Ya Ubangiji, ka tozarta su. Ya Ubangiji, ka karya su. Ya Ubangiji, duk abin da suke da shi na falalanka ka ƙwace. Duk abin da suke takama da shi, suke alfahari da shi, ya Ubangiji, ka raba su da shi. Ya Allah, muna roƙonka ka shirya da shugabannin. Allah, ka sanya su kasance al'umma na ƙwarai. Ya Allah, ka nuna musu gaskiya ka ba su ikon tsayuwa a kai, ka nuna musu kure ka ba su ikon nisanta. Ya Ubangiji, ka sanya musu tausayin al'umma. Ya Ubangiji, ka sanya musu riƙon amana da gaskiya a cikin mulkinsu. Ya Allah, ka shiryatar da zuri'a. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mu iyayenmu. Allah, ka sanya suna kyakkyawan matsayi. Allah, ka sanya kabarrukansu ya zama dausayin aljanna. Allah, ka raba su da azaban wuta a cikin kabari, ka raba su da azaban wuta ranar tashin alkiyama. In namu ta zo, ya Ubangiji, ka sanya mu cika da imani. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، بارك لنا فيما أعطيت، قنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.